إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Da zamantakewa da ba da shawarwari yadda za a inganta zamantakewa aure da kuma hanyoyin ne akan wasu abubuwa guda 20 dangane ga zaburarwa da kuma kwaɗaitarwa da kuma fa'idodi na aure. Za mu tattauna waɗannan abubuwa guda 20. Na farko, za mu karɓi dalilai daga littafin Allah da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam da kuma maganganun malamai na ƙwarai waɗanda suke zaburar da mu, suke nuna mana mahimmancin aure a cikin addinin Musulunci. Waɗannan dalilai guda 10 ne, yanzu za mu kawo su. Dalili na farko shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya yi magana dangane ga cewa aure ba wai ya fara ba ne daga kanmu, a'a, duk annabawan Allah da manzanninsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce galibinsu dukansu masu aure ne ko masu iyali ne. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun aika manzanni gabaninka, ko mun sanya musu mateku, ko mun sanya musu zuriya. Sannan abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni cewa a aurar da duk wanda ba shi da aure ta hanyar ba shi tallafi ko ba shi gudunmawa ko zaburar da shi ko kwaɗaitar da shi ko nuna masa mahimmancin auren. Ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Ku aurar da marasa aure daga cikinku da kuma nagartattu daga cikin bayinku maza da kuma bayinku wato mata. Sannan dalili na uku, a cikin Suratun Nisa Allah ta'ala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ta'ala ya ce ku auri abin da ya daɗaɗa muku na daga mata biyu biyu, uku uku, hurhudu. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku wadatu da guda ɗaya. Dalili na huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin Allah. Ayoyin Allah akwai shar'iyya, akwai kauniya. Akwai ayoyin Allah wanda Allah ya saukar, akwai kuma ayoyin Allah wanda Allah ya halitta. Dukkan halittun Allah ɗin nan gabaki ɗayansu ayoyi ne. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Da haka zaka iya karanta ayar Allah shine a aya maqru'a da kuma aya manzura, shine abin da zaka kalla da idanka na dukkan halittun Allah, to su ma ayoyi ne. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halitta muku daga jikinku, wato daga jikin babanmu Annabi Adam aka tsago Hawwa'u. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah mahaliccinku wanda ya samar da ku daga rai ƙwaya ɗaya, daga kuma rai ƙwaya ɗayan nan ya halitta masa matarsa, kuma daga matan nan da miji, wato Annabi Adam da Hawwa'u, Allah ya samar da dukkan mazaje da dukkan mateku. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, haƙiƙa na samar da ku ta hanyar mace da namiji, na sanya ku ƙabilu, na sanya ku a yanki daban-daban, ba don ku yi faɗa ko rigima ba, don ku san juna. Wanda ya fi girma a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. To kun ga wannan aya tana nuna mana litaskunu ilaiha, ya ce domin ku samu nutsuwa ilaiha, bai ce laha ba sai ce ilaiha, saboda a samu asakanun nafsani, a samu asakan arruhani, a samu asakan wato alwujidani da kuma sakan aljismani. Wato in kana tare da matarka so ake ka samu nutsuwa kashe huɗu. Akwai asakan aljismani, Ka samu nutsuwa irin ta gangar jikinka, sannan ka samu nutsuwa irin ta zuciyarka, kuma ka samu nutsuwa irin ta ranka, kuma ka samu nutsuwa irin ta ruhinka. Wato saboda ita mata duk tana kawo maka waɗannan nutsuwan kashi huɗu, wanda ba shi da mata ba za ka same shi da duk waɗannan dangogin nutsuwan ba, kamar yadda wacce ba ta da miji ba za ka same ta da duk waɗannan nutsuwan ba. Sai ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, kuma ya sanya ƙauna, ya sanya kuma rahama a tsakaninku. Da ƙauna da rahama abubuwa ne guda biyu da ana son miji ya zamo yana ƙaunar matarsa, yana kuma tausayinta. Mace tana ƙaunar miji, tana tausayinsa. Idan kuma tsufa ya taho, to sai soyayya ta ragu, sai tausayi ya maye gurbin. Sai ka ga mutum yana tausayin mace, ya zauna da ita shekara da shekaru, ƙuruciyarta ta ƙare, kyanta ya ƙare, ƙarfinta ya ƙare, lafiyarta ya ƙare, to ba zai wulaƙanta ta a ƙarshen rayuwarta ba, kuma ta haifa masa 'ya'ya. Ita ma za ta ga bawan Allah nan da ci da sha da sutura da magani da abinci da bayar da muhalli, ya yi iyayensa, har yanzu gashi ya ƙare, ya yi ritaya, ba shi da shi, to zan zauna da shi mu ƙarasa a haka. To shine rahama za ta zo, kowa yana tausayinta, tana tausayinsa. Wannan shine dalili na huɗu daga cikin ayoyin nan. Sai da dalili na biyar shine hadisin Anas dan Malik, wanda wasu cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam su uku suka zo suna tambaya ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama yaya Annabi alaihi salatu wasalam yake gudanar da ibada. Da aka gaya musu, sai suka gama tayi kaɗan. Sai ɗaya ce, ni na ɗora wa kaina zan dinga yin azumi kullum, ba zan yi fashi ba. Ɗayan kuma ya ce zan dinga yin sallah da daddare kullum, ba zan yi fashi ba. Ɗayan kuma ya ce ni kuma zan ƙaurace wa mata, ba zan aure ba har abada. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya samu labari cewa waɗannan sahabbai ga abubuwan da suka yanke. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka nemo su, ya ce musu, na ji kun ce kai ka ce ba za ka yi fashin sallah ba kullum da daddare, ba za ka yi bacci ba. Kai kuma ka ce ba za ka yi fashin azumi ba, kullum sai ka yi azumi. Kai kuma ka ce za ka ƙaurace wa mace, ba za ka yi aure ba. To ku shina, ni na fi ku tsoron Allah, ni na fi ku bin dokokinsa. Tare da haka kuma ina yin aure na, ina tsayuwar dare, ina yin bacci, ina kuma yin azumi, ina yin fashi, kuma ina auren matana. Wanda ya ƙyamaci ko ya ƙi sunnata baya tare da ni. Wannan hadisi saƙo ne zuwa ga waɗanda za su ce sun shagala da ibada. Kun ga wannan sahabi ya ce shi sallah zai ta yi ba fashi, wannan kuma ya ce azumi zai ta yi ba fashi, wannan kuma ya ce zai ƙaurace wa aure, zai ma je ya fiɗiya yadda ake ma ɗan taure. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sam, wannan ba shine addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Addinin Annabi alaihi salatu wassalam shine bai hana ka kai aure ba, kai sallah, kai bacci, kai azumi, kai fashi, ka kuma wato yi a aure. Yace wanda ya saba ma sunnata baya tare da ni. Dalili na shida shine hadisin Maqal bin Yasar, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ku yi auri mai soyayya mai haihuwa, domin zan yawaici al'ummatai da kura na alkiyama. Mai soyayya ita ce wacce take son mijinta yake santa. Mai haihuwa kuma ita wacce in ka aure ta Allah zai kawo arzikin 'ya'ya, ko mace ko namiji, ko kaɗan ko da yawa, ko maza kawai ko mata kawai, ko Allah haɗa maka maza da mata, kuma Allah ya jarabce ku ba ku haihuwan. Duk wannan aiki ne na Allah. Ya khluqu ma yasha, ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Dalili na bakwai, hadisin dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana, ya ku dandazon matasa, wanda ya samu iko daga cikin ku ya aure, domin shi ya fi kaiwa matuƙa wajen rintsa ido da kuma kiyaye gaba. Wanda bai samu iko ba to ya shagala da yin azumi, azumin nan zai zame masa kariya, in yana azumi zai samu kariya. Sannan dalili na takwas shine hadisin Abizar, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in mutum ya yi mu'amala aure da matarsa zai samu ladan sadaka. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ya ɗayanmu zai biya buƙatarsa ta sha'awa kuma ya samu lada? Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to kuna ga da ya je ya aikata haramun ba zai samu alhaki ba? To haka nan idan ya sadu da matarsa ta halal za a bashi lada. Dalili na tara, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duniya ɗin nan jin daɗi ne, mafi alherin jin daɗin duniya Shine Allah ya baka mace ta ƙwarai, wacce in ka ce yi, za ta tashi ta yi, in ka ce bari, za ta bari, in ka kalle ta, za ta faranta maka, in baka nan, za ta tsare maka dukiyarka, kuma za ta tsare maka mutuncinta. Sannan in kai mata rantsuwa ba ka san abu, to ba za ta ƙara yin abin ba. Ke kuma ki sa'an miji wanda zai baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ya baki magani, ya baki muhallin kwanciya, ya baki kayan kwalliya, ya baki tsafta, ya kula da iliminki, ya kula da lafiyarki, kuma ya mutunta ki, ya mutunta iyayenki, ya kyautata miki. To wannan shine aure wanda aka yi shi akan soyayya. Sun ce auren soyayya shine auren da mutane shida suke so. Babanta yana so, babanka yana so, babata tana so, babaka tana so, kai kana so, ita tana so. To aure ya gama kenan. Waɗannan su ne dalilai. Sai dalili na 10, wanda shi kuma Sa'idu bin Jubair ne ya ce Abdullahi ɗan Abbas ya ce min, "Ka yi aure?" Sai na ce masa, "A'a, ban yi aure ba." Sai ya ce, "To ka yi aure, mafi alherin wannan al'umma shine wanda ya fi yawan iyali." To kun ga 'yan uwa, wannan shine dalilai guda 10 daga ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ingatattu, da kuma athar daga wato Abdullahi dan Abbas, wanda yake gaya babban almajirinsa na tafsiri Sa'idu bin Jubair cewa yana ba shawara ya aure. Kun ga ashe muka kalli waɗannan dalilai guda 10 na ayoyin Alkur'ani, muka kuma waɗannan dalilai daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa aure abu ne mai mahimmanci. Wannan su ne ayoyi da hadisai da suke zaburarwa, suke ziga mu a kan mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi aure. Kuma muka sake duba waɗannan hujjoji, za mu ga ai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Ya ku dandazan matasa." In an ce matasa, ya haɗa maza, ya haɗa mata. Kuma yanzu za mu ga ana gama secondary school ne mafi yawa a shekara 18 zuwa 19. In mutum ya shiga jami'a, ya shekara 4 ko 5, in ba yajin aiki ya shekara 7. Za ga zuwa shekara 23 da 4 an gama university. A jiya NYSC shekara 1, kaga an tafi wajen 25. To in aka tsaya kuma nan da nan sai ka ji 30 ta zo, kafin a ankara sai ka ji 35. To kaga daga nan kuma sai ka ga abubuwa sun fara ja baya, ƙarfi ya fara motsewa, jiki ya fara motsewa, haka namijin haka macen. Saboda haka akwai hikima in dai mutum ya cika sharaɗin da za mu bayani a gaba, sharaɗin yin aure. Ba haka kawai don ka balaga ko sai ka ce za ka yi aure ba. Aure yana da ƙa'idodi, yana da sharuɗa, yana da dokoki, yana da rukunai, yana da sharuɗa, yana da mustahabbai, waɗanda in ka kiyaye su shine za ka yi aure ka ji daɗinsa. Za ka yi aure ka yi shi yadda shari'a ta ce, ko ba tare da ka zalunta ko an zalunce ka ba. Kun ga ashe kenan wannan shine darasi na farko, dalilai guda 10 daga Alkur'ani da hadisi da maganganun magabata da suke zaburar da mu, suke kwaɗaitar da mu akan mahimmancin yin aure. Wassalamu alaikum.
أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على